Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Jama'a, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kullu nafsin za'iqatul maut. Jama'a, Allah ya yi wa Malam Hamza tsohon halifan Mai Dubun Isa rasuwa. Malam Hamza tsohon halifan Mai Dubun Isa, Allah ya masa rasuwa jim kaɗan ba a wani ɗau dogon lokaci ba, bayan ya fito ya baranta da rashin mutuncin da Mai Dubun Isa yake yi na zagin manya-manyan bayan Allah da manya-manyan shehunne. Bayan ya fito ya baranta kansa, ya nuna shi fa ya daina tafiyar Mai Dubun Isa saboda wa'annan dalilai da kuma wasu ƙari dalilai wanda yake gani shi ba za a iya yin irin wannan tafiya da shi ba. Allah ya masa rasuwa. Malam Hamza na hannun daman Mai Dubun Isa ne, alifansa ne. Idan Mai Dubun Isa aka yayyace shi waje waƙa, idan bai zai sami zaɓin zuwa ba, Malam Hamza ne yake zuwa. In Allah ya yarda, yanzu dai ba tare da ɓata lokaci ba, insha Allahu za mu kawo muku yacca shi Malam Hamza ya baranta kansa ya daga tafiyar Mai Dubun Isa, ya baran-baran ya fita daga tafiyar Mai Dubun Isa a ji ya ce yi. Sannan kuma Sheikh Suleiman Gambo zai fito ya taƙiliki ta da ta'aziyya akan rasuwarsa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda kowa ya sani, kadiya tana faruwa tsakanina da Malam Usman na ajiye halifanci. Wasu suna kokanto cewa Hamza bai ajiye halifanci ba kaza. Tabbas na ajiye halifanci Malam Usman Mai Dubun Isa akan wasu dalilai. A can baya duk wanda na san na ɓatawa ko kuma yana jin haushi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ɗan uwa musulmi, mun samu labarin a rasuwan wannan bawan Allah Malam Hamza, wanda aka sani wanda yake tafiyan halifa ne na Mai Dubun Tsiya a baya. To amma daga ƙarshe ya zo ya ce ya tuba, yana neman Allah ya yafe masa, sannan kuma mutanen da ya san ya ɓatawa su ma su yafe masa. To yau mun samu labarin cewa Allah ya masa rasuwa. To jama'a, kun gan da rayuwa take. Shi wannan bawan Allah yana na faɗa a baya cewa waliyi ne. Abin da yake nunawa cewa waliyi ne shine ai yanda abubuwan suke tafiya. Yanzu ka duba daga sanda shi ya ce ya daina wancan tafiya zuwa yanzu kwata-kwata kwana nawa ne? Allah yana nufinsa da alkhairi, sai Allah sai ya tsame sa a cikin tafiya da kuma tawaga na mai gayyan na mai baki mai tsinin baki. Yanzu gashi Allah ya ɗauki abinsa. Inda Allah ya ga dama zai karɓi rayuwansa ne na wancan tafiyar. To amma da yake Allah Allah ne, sai Allah sai ya karɓi rayuwan bayan ya bar tafiyar, har ya nema ‘yan uwa da su yafe masa, sannan kuma ya nemi cewa Allah ya yafe masa abubuwan da suka yi a baya. To saboda haka dan uwanmu ne musulmi, Allah ya yafe maka, mu ma Allah ya yafe mana. Yanda kai mutuwar ta kamata zo, mun samu labarin, ai alhamdulillahi, alhamdulillahi. To saboda haka mu ma Allah sa ranar koma mu ga Allah ya zama shine ranar cikan murna a gare mu. Jama'a, kun ga ranar da rayuwa take, da rayuwa da mutuwa duk suna hannun Allah ne. Baka san san da mutuwar za ta zo ba, baka san san da kuma mutuwar za ta ɗauke ka ba. Saboda haka Allah ya tsame shi a cikin tawagar baƙi mai tsinin baki, wanda yake cin mutuncin annabi, yake cin mutuncin 'ya'yan gidan annabi, yake cin mutuncin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake ganin duk duniya ba wani masoyin annabi sai shi. Amma a da'awa a ƙarya, duk wani masoyin annabi ya ɓata da shi, ya ɓata da shi, yana faɗa da shi. Duk wanda yake nuna cewa yana son annabi ne, Bata yake da shi. Saboda haka shi wancan bawan Allah Malam Hamza, Allah sai ya haska masa. Wani irin masoyi ne kai zaka ce kai masoyin annabi ne amma kana faɗa da al'ummar manzo Allah? Wani irin masoyi ne? To saboda haka wannan rayuwa da ake tafiya, kun ga yadda abubuwa suke. Saboda haka mu duk yadda zamani ya juya, Allah ya sa mu a hannun dama, kuma Allah ya bar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa idan mun mutu kuma annabi ya cece mu. Wannan bawan Allah, Allah sa annabi ya karɓi bakoncinsa. Duk abubuwan da ya na kurakurai a cikin rayuwarsa, Allah ya yafe masa, mu ma kuma Allah ya yafe mana. Allah kuma ya kyautata makwancinsa alfarman sayyidina Rasulullahi. Mu ma kuma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Yanda shi ya tafi yanzu, ba wai Allah baya son sa ba ne fa ya ɗauke sa yanzu. Mu da Allah ya bar mu, ba wai Allah na son mu ba ne ko Allah ya fi son mu a kansa ba ne yasa Allah ya bar mu, ba kuma wai aikin mu ba ne ya fi nasa. A ganin daman Allah ne, Allah ne ya ga dama, yanda ya tsara, yanda ya kasa, haka kowa zai kwashi. To da wannan ne muke fatan Allah ya sa mu dace. Shi kuma wannan dan uwa namu, Allah ya ji gansa, Allah ya yafe masa, Allah ya gafarta masa, alfarman sayyidina Rasulullahi sallallahu.
To alhamdulillah ‘yan uwa, Malam Hamza tsohon halifan Mai Dubun Isa kenan, an ji yacca ya fito ya baranta kansa da tafiyar Mai Dubun Isa. Ikon Allah ba a ɗau dogayen lokuta ba, kuma ikon Allah ta Allah ta kasance da tare da shi, Allah ya ɗau ransa, Allah ya ajalinsa ya yi. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sada shi da a masoyinsa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin. Kaga ikon Allah, Allah ya yi ba zai mutu yana mai jin haushi da gaba da bayan Allah, bayan Allah wa'anda ma wasu ma ba su zamani da shi ba. Ya fito ya baranta kansa, ya nuna shi fa ba zai iya yin wannan tafiyar ta Mai Dubun Isa ta cin mutuncin bayan Allah da sunan wai shi soyayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba, saboda bayan Allah nan da Mai Dubun Isa yake cin mutuncin su, bayan Allah ya ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan an je ya Sheikh Suleiman Gambo shi ma ya nuna ta'aziyarsa tare da kuma taliƙin da ya akan rasuwarsa. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sada shi da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mu ma in tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani, amin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.